Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya taɓo yi wa yara auren wuri a wasu sassan yankin arewacin Najeriya. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Sarkin Kano na 16 Muhammad Sanusi na biyu ya yi magana kan matsalan yi wa yaran auren wuri a arewacin Najeriya. Sanusi ya danganta ci gaba da aurar da yara da wuri a wasu sassan arewacin Najeriya da gazawar gwamnati wajen samar da isassun makarantu da tsare-tsaren rayuwa ga 'yan mata bayan kammala makarantar firamare. Sanusi na biyu ya bayyana hakan ne a ranar Laraba 4 ga watan Janairu ga watan Fabrairu na 2026 yayin wata hira da aka yi da shi a shirin The Morning Brief na tashar Channel TV. Ya gudanar da hirar ne tare da Obi na Onitsha Nnaemeka Alfred Achebe da Sarkin Shongwa Haliru Yahaya, inda suka tattauna kan al'adu, ilimi da kuma gyaran zamantakewa. Sarkin ya ce duk da cewa ana yawan mayar da hankali kan batun aurar da yara da wuri a bainar jama'a, ana yin watsi da ainihin ɗalibi da ke tilasta iyalai ɗaukar irin waɗannan makamai. Ya ce yawancin 'yan mata kan kammala firamare suna da ƙananan shekaru, amma ba su da wata hanya ta ci gaba da karatu ko koyon sana'a. Babu makarantar sakandare, babu cibiyoyin koyon sana'a, babu wani tasiri da aka tanadarwa mace domin gyara rayuwarta, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Cewarsa irin wannan hali iyaye talakawa ba al'ada ce ke tursasa musu ba, tsoro ne ke sa su aurar da 'ya'yansu mata tun da wuri. Muna magana ne kan auren wuri ga yara, amma idan ka je wasu sassan arewa makarantar firamare ce kawai suke da ita shi kenan. Daga shekara 11 zuwa 18 wani tasiri ka tanada mata? Talakan mutum yana ganin yarinya ta kai shekara 12 zuwa 13 yana tsoro kada ta yi ciki a hanya, sai duk wani saurayi da ya zo ya aurar da ita. Wani lokaci waɗannan al'ada suna nuna talauci ne kawai, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Sarkin ya soki ra'ayoyin mutane da ke rayuwa a birane da ke yin watsi da halin da ake ciki a karkara. Yana mai cewa hanyoyin ba su da tsaro, makarantu suna nesa ko kuma babu su baki ɗaya. Abu ne mai sauƙi a zargi al'ada, abu ne mai sauƙi a zargi waɗanda ke cutar da aka cutar, amma gwamnati ba ta samar da makarantu ba. Sanusi ya kara da cewa bisa ga kundin tsarin mulki kowane yaro yana da 'yancin samun ilimi, don haka idan ka cire yaro daga makaranta a ka'ida ka aikata laifi, in ji Muhammad Sanusi na biyu. Sai dai Sarkin Kano ya yi tambaya kan yadda za a aiwatar da doka alhali ita kanta gwamnati ta gagara cika nauyi da ke kanta. Amma mutane nawa aka taɓa kamawa saboda sun cire yaro daga makaranta? Babu ko ɗaya, in ji Muhammad Sanusi na biyu. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.